A yau darasin da aka ban in gabatar a nan wurin, da fari ina so in gode wa Sultan wanda ya gayyace ni a Bako Mai Magana na bikin kammala karatu na makarantar Shehu Usman bin Fodio 1445, wanda ya daidai da shekarar 2023 na Turawa. Ina ƙara gode masa, karramawa da darajawa ya sa suka gayyace ni a nan jihar Sokoto. Wannan karo na biyu ne zuwa na Najeriya bayan shekaru 10, kuma shine karo na na farko zuwa jihar Sokoto. Kuma na gamsu da jihar Sokoto, al'umman Sokoto sai dai in ce masha Allah. An kuma gaya mun sama da kashi 99 duk musulmai ne. Kuma na yi murnan saduwa da shugaban musulman da suka kai sama da miliyan 100 a wannan ƙasa Najeriya, Sultan na Sokoto. To darasin da za mu tattauna a nan a yau shine Kur'ani buƙata ne na duk mutanen duniya. Alkur'ani shine saƙo na baya kuma saƙo na ƙarshe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda aka saukarwa ɗan aikan Allah na baya na ƙarshe, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗi a Kur'ani mai girma a Suratul Ra'd, Sura na 13, aya na 38.
ولكل قوم هاد.
A kowane ƙarni mukan turo 'yan aike, mukan kuma aiko littafi. To amma a sunaye guda huɗu ne aka faɗa a cikin Kur'ani: Attaura, Zabura, Injila da Kur'ani. Attaura shine wahayin da aka ba mu Annabi Musa tsira da aminci. Zabura shine wahayin da aka turo mu Annabi Dauda tsira da aminci. Injila shine wahayin da aka ba mu Annabi Isa wanda suke ce masa Jesus Christ. Alkur'ani mai girma shine wahayi na baya kuma na ƙarshe wanda aka ba mu Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah. To amma ku sani akwai aike da dama da aka yi bayan wa'innan. Misali su bi Ibrahima da kuma sauransu da dama. To ai kun ji Kur'ani ya ce a lokuta da dama an turo 'yan aike daban-daban. To amma duk aiken da aka yi kafin Alkur'ani an yi ne ma wa'innan mutanen da suke wannan lokacin kuma iya su. To kun ga wannan aiken yana iya wa'innan mutanen ne. To amma tun da Kur'ani mai girma shine aika na baya kuma na ƙarshe, ba wai an turo ma zallan musulmai ko Larabawa ba ne, an turo ne ma dukkan mutanen duniya. Kuma zai kasance ne har ranar tashin alkiyoma. Kuma Allah ya faɗa a Kur'ani mai girma a Suratul Ibrahim, Sura na 14 aya na 1, Musulunci shine addini. Mu muka bayar da wannan littafin wa shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam domin ya shiryar da 'yan adam su fito daga duhu zuwa haske. Ba wai zallan musulmai ko Larabawa ba, amma dukan mutanen duniya a ciro su daga duhu zuwa haske. Allah ya faɗa a Suratul Ibrahim, Sura na 14 aya na 52, ga saƙo da aka turo ma 'yan adam su dinga ɗaukan darasi daga gurin da su sani cewa Allah ɗaya ne, wannan kuma shi ake kira tauhidi. Kuma Allah ya maimaita saƙon a Suratul Baqara, Sura na 2 aya na 185. Ramadan shine watan da aka saukar da Kur'ani, kuma an saukar ne domin ya shiryar da mutane 'yan adam. Allah ya faɗi a Suratul Zumar, Sura na 39 aya na 41 akan cewa wannan saƙo ne da aka bashi domin ya shiryar da mutane, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba wai ya shiryar da musulmai ko Larabawa kawai ba, amma ya zama shiriya ma dukkan mutanen duniya. Wannan Kur'ani mai girma an sauke shi ne ma dukkan mutanen duniya. Kur'ani mai daraja shi ne ya kamata ya zama kundin tsarin dukkan dokoki na duniya. Shi ne littafi mafi daraja da mahimmanci a duniya, kuma shi ne dokokin tafiyar da 'yan adam, kuma shi ne hanyar da ake samun tsira da kuma ceto, kuma gargaɗi ne wa masu taurin kai, kuma shiriya ne ga masu taƙwa, kuma shi hujja ne ga masu kokonto, shi ne mafita ga masu shan wahala, kuma shi ne madogaran masu neman ilimi. Kur'ani shi ne ya ƙunshi dokokin zamani da ya kamata a ce ana bin shi, shi ne ya zama hujjan buƙatuwan kowane ɗan adam. Saboda Kur'ani shi ne littafi mafi daraja da yake duniyan nan. Kur'ani shi ne littafin da dole duniya ya kamata su buƙatu da shi, saboda hujjojin Kur'ani a bayyane suke ma dukkan 'yan adam. To Kur'ani mai girma duniya tana buƙatansa sosai. Kuma Kur'ani shi ne masaman rahama da kuma masaman samun ceto. To Kur'ani wajibi ne a buƙace shi a duniya, saboda Kur'ani shi ne jagoran 'yan adam. To yana da mahimmanci duniya ta amfani da shi, saboda Kur'ani shi yake gargaɗi ma masu taurin kai.
Kur'ani mai girma ana buƙatuwa da shi a duniya, kuma saboda Kur'ani shi yake ba da hujjoji ga masu kokonto. Kur'ani ana matuƙar buƙatansa a duniyan nan. Haka kuma kasantuwan Kur'ani mafita ga masu shan wahala, to ya zama dole a buƙace shi a duniyan nan. Saboda shi Kur'ani shi ne mafita ga masu neman ceto, to kaga ana buƙatansa a wannan duniyan. Allah ya faɗa a Kur'ani mai girma a Suratul Mulk, Sura na 67 aya na 2.
Allazi khalaqal mauta wal hayata.
Allah shi ne wanda ya halicci mutuwa da kuma rayuwa domin ya jarraba mu saboda ya gane su waye suka fi halaye na ƙwarai. Kamar yadda na faɗa ɗazu a baya, Allah yana jarraba mu ne. A gurin Allah komai mai sauƙi ne. Wato a gurinsa ya sa Falastin ta yi nasara abu ne mai sauƙi, kun fa yakun ne kawai. Allah yana jarraba mu ne. To ko kana bin tafarkin Allah, shi Allah yana jarraba dukkan mutanen da suke duniyan nan ne. Shin kana tsayawa akan gaskiya? To ita wannan rayuwan dangane da bayanin Alkur'ani jarabawa ne a gare mu, domin ranar gobe in ka ci wannan jarabawan za ka shiga aljanna, idan kuma ka faɗi to za ka tafi wuta. Wato kaga mutum ya tafi jahannama. To Allah ya faɗi a Kur'ani. To idan muka kasance muna bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, to muna yin ibada ne, muna bauta masa. Idan ka bi dokokin Allah to kana ibada ne. Haka in ka kaurace ma abin da ya haramta to kana bauta masa ne. Ibada yana nufin bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala ne. To abin da ya kamata mu fara ganewa shine yanayin tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma zan yi bayanin hakan a maganan da zan yi na ranar Juma'a. To amma an sami kyau da kowane musulmai zai iya baka dangane da bayanin waye Allah subhanahu wa ta'ala shine a Suratul Ikhlas, Sura na 112, aya na 1 zuwa na 4, inda Allah yake cewa:
Qul huwallahu ahad.
Ka ce shine Allah shi ɗaya ba wani.
Allahu samad.
Kuma shi bai da farko kuma bai da ƙarshe.
Lam yalid wa lam yulad.
Bai haifa ba kuma ba a haife shi ba.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ba wani abu mai kama da shi. To wannan shine fassaran ayoyi huɗu na fassaran Allah subhanahu wata'ala aka faɗi a cikin Kur'ani. A Suratul Ikhlas, Sura na 112, aya na 1 zuwa na 4, in kana so ka san waye Allah to shine. Kuma duk wani mutum da zai ce maka yana bauta ma abu kaza ko ma abu kaza, idan ya dace da wannan fassara ayoyi guda hudun na Suratul Ikhlas, to mu musulmai ba mu da wani zaɓi na karɓansa a matsayin kasancewa Allah, wato God. Matakin farko, Qul huwallahu ahad, ka ce shine Allah shi ɗaya. Na biyu, Allahu samad, Allah bai da farko kuma bai da ƙarshe. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad, ba kuma wani abin da yake kama da shi. Wannan shine fassarar Allah maɗaukaki. Kuma shine touchstone na theology. Theon yana nufin Allah, logy yana nufin karantan Allah maɗaukaki. To ma'anan touchstone shine idan ka je zaka siya zinari ko kuma zaka sayar da zinari, zaka je wurin makera zinari, kana so ka tabbatar da yaya darajar gold ɗin yake. To zaka ga shi makerin zinarin ya ɗauki wannan zinarin ya goga a jikin touchstone ɗin. To yanayin yadda gold ɗin ya canja kala zai gaya maka cewa wannan gold ɗin yana mataki na 24 ko yana mataki na 22 ko mataki na 18. Kuma ka ji ya ce samsam ba gold ba ne, saboda ba duk abu mai shiki ba ne gold. To Suratul Ikhlas ita ne touchstone na theology. Ba kana bauta ma wani Allah, to ka gwada shi da Suratul Ikhlas ko zai ci gwadin. Idan abin da kake bauta masa ya ci gwajin Suratul Ikhlas, to Allah gaskiya ne. In kuma ya faɗi jarabawan, to Allah ƙarya ne. To shin kun sani cewa akwai wasu mutane da suke cewa Bhagwan Rajneesh wai Allah ne? Wasu mutane, ba na ce duk 'yan Indiya ba. Addinin Hindu ma bai ce Bhagwan Rajneesh Allah ba ne, amma akwai wasu daga cikin mutane da damansu sun ce Bhagwan Rajneesh wai Allah ne. To bari mu ɗauki wannan Bhagwan Rajneesh ɗin mu sa shi a jarabawan Suratul Ikhlas. Bari mu saka Bhagwan Rajneesh a cikin gwaji na Suratul Ikhlas.
Qul huwallahu ahad.
Gwaji na farko, ka ce Allah ɗaya ne ba wani, to Bhagwan Rajneesh shi ɗaya ne? Akwai dubbai da suke cewa su ma alloli ne, tuma ba kamar a ƙasa na aihuwa Indiya ba. Akwai dubbai a can wanda suke cewa su ma alloli ne.
Nan ya faɗi. Bari mu je gwadi na biyu.
Allahu Samad.
Allah wanda ake nufinsa ga dukkan bukatu. To mun san tarihin Bhagwan Rajneesh. Shi Bhagwan Rajneesh ɗin yana da wani ciwo da ake kira ma asthma, wato diabetes mellitus, da mummunan ciwon baya. To kai tunani a ce Allah yana fama da ciwon baya, wato diabetes mellitus. To kaga yana bukatan warkewa. Gwaji na uku.
Lam yalid wa lam yulad.
Bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Kuma mun sani Bhagwan Rajneesh haifansa aka yi. Yana da uwa, yana da kuma uba, wanda daga baya suka ce sun yi imani da shi suka dawo mabiyansa. Kuma an haife shi ne a Jabalpur a India a watan Mayu na 181. Bhagwan Rajneesh ya tafi ƙasar USA. To a wata jiha da ake ce ma Oregon ya buɗe wata cibiyarsa da ake kira as Rajneeshpuram, kuma dubban 'yan Amurka da 'yan ƙasar Europe ne suke taruwa. To daga baya gwamnatin ƙasar Amurka ta kama shi, suka kuma saka shi a gidan yari. Ya kuma yi zargin cewa gwamnatin ƙasar Amurka tana ƙoƙarin ba shi guba, wato a wannan cikin gidan yarin ya ce ana yunƙuri za a ba shi guba a kashe shi. To kai tunani an ce Ubangiji ne amma yana tsoron guba. Kuma kai ka yi tunani duk ƙasan da yake so ya je sai an ci an rubuta masa biza kafin ya je wannan ƙasan. Kaga wato Allah Maɗaukaki ya zo wannan duniyan domin ya kawo ziyara, amma sai an masa biza kafin ya shiga wasu ƙasashen. Kuma akwai wani malamin jami'a a ƙasan Greece ya ce in ba a cire Rajneesh da shi da mabiyansa a wannan ƙasan ba, to za su ƙona gidansa gaba ɗaya. Duk da sauran gwaje-gwajen ba a iya cin su suma, sannan kuma wannan na hudun shi ma ka san gagara ba ne.
Walam yakul lahu kufuwan ahad.
Ba abin da yake kama da shi. To da zaran kana bauta ma wani abu sai kuma kaga wani abu mai kama da shi, ba Allah bane. Domin san Rajneesh yana kama da duk sauran mutane, hannunsa biyu, kafafunsa biyu, hancinsa ɗaya, idonsa biyu, ya kuma ajiye gemu mai tsayi. Da zaran zaka ce ga wani abu mai kama da Allah, to ba Allah bane, saboda Allah shine kadai.
Lam yakul lahu kufuwan ahad.
To yanzu da wani zai ce Allah shi ya fi ƙarfin wani abu so dubban ɗaruruwa, wato yana nufin wai Allah ya fi wannan abun so dubban ɗaruruwa. Ko ya ce Arnold Schwarzenegger, na san kun san sunan Arnold Schwarzenegger, wanda aka taɓa bashi kambun mai ƙarfin duniya, wato taken ya fi ƙarfin kowa a duniya. To da wani zai ce Allah maɗaukakin sarki ya fi Arnold Schwarzenegger ƙarfi so dubban ɗaruruwa, to da zaran ka ce za ka gwada Allah da wani, ko Arnold Schwarzenegger ko King Kong ko wani mai ƙarfi ma, ko ka ce ya fi ƙarfi so dubu ko kuma so miliyoyi ma, to in har za ka kamanta Allah da wani, to ka sani wannan abun san ba Allah ba ne.
Kullahu kufuwan ahad.
Ba abin da yake kama da shi. To wannan su ne ayoyi huɗu na fassara Allah maɗaukaki sarki, domin ka gane shi Allah gaskiya ne ko a'a. To ina buƙatar dukkan mutanen duniya da su duba da kyau Allah da suke bautawa. In har ya ci gwadin Suratul Ikhlas, Allah gaskiya ne, in ba haka ba kuma Allah ƙarya ne. Kuma Allah ya faɗi a Kur'ani a Suratul Nisa'i sura na 4 aya na 48, wato Allah yana yafiya amma banda wanda ya haɗa shi da wani a wurin bauta. Duk wani abu daban in ya ga dama zai iya yafewa. To duk wani wanda yake dangana Allah da wani, to lallai yana aikata babban zunubi mai matuƙar girma. Allah ya faɗa a cikin Suratul Nisa'i sura na 4 aya na 116, Allah subhanahu wata'ala baya gafarta ma duk wanda ya haɗa shi da wani, amma duk wasu laifi in ya ga dama zai iya yafewa. Amma duk wani wanda ya danganta wani ga Allah, to laifinsa ya yi girma. To shirka shine mafi girman laifi a cikin addinin Islam, shine babban zunubi, wato laifi ne babban na ƙololo. Kuma Allah ya faɗi a Kur'ani a Suratul Hajj sura na 22 aya na 73, dukkan wanda kuke kira maimakon Allah Maɗaukaki da za su taru gaba ɗayansu. Ku lura da wannan bayanin da kyau, ina so ku lura da kyau cewa duk wanda kuke bautawa maimakon Allah, da za ku kira su duka, kuma da dukkansu za su taru maimakon Allah, a ce ma kawai su halicci ƙuda, to da samsam ba za su iya ba. Kuma da ƙudan zai ɗanɗani wani abu daga gurinsu, a ce ya tsere da shi, ba za su iya dawo da abun ba. Kuma yana da kyau ku sani mutane suna tashi ne akan addinin da suka mutu. To Allah yana gaya musu a Kur'ani cewa duk Allahn ƙarya da suke bautawa. Shin kun san a bayanin littafin addinin bautar Hindu da aka yi, akwai kilo god guda 33 ne, Yana nufin Allahn da ake da shi guda miliyan 330 ne. To kaga in ka haɗa allolin Hindu da suke bautawa da kuma wasu allolin, za a samu miliyoyin alloli kenan. To Allah yana gaya mana Alkur'ani, inda za ku tara dukkan wa'innan miliyoyin allolin da ake bauta musu, wato maimakon Allah, da za su taru dukansu da manufan za su halicci ƙuda, da ba za su taɓa iyawa ba. Ƙudan zai ɗauke wani abu daga gare su, to da ba za su iya dawo da wannan abun da ya ɗauke ba. To ku biyo mu domin sauraron kashi na uku, inda malam yake daɗa zurfafa bayani. To kuma kar ku manta ku danna mu na subscribe da kuma like, domin shi yake daɗa ƙarfafa mu na gwiwa. Jakadun Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.